Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News. Kamar yadda kuka sani, sunana Abu Nusaiba. A wannan karo ma na ƙara zuwa muku da wasu labarai game da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Musamman yaƙin da ake shirin gwabzawa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka har ma da ƙasar Isra'ila. Wanda ya bayyana cewa a halin da ake ciki a yanzu sama da dakarun ƙasar Amurka 40,000 ne suke Gabas ta Tsakiya a sansanin soji daban-daban. A lokaci da ƙasar Amurka ta ɗauka tana ta kewaye-kewaye da lissafe-lissafe a kan yadda za ta afka ma ƙasar Iran, ya bayyana cewa ta so ta yi amfani da irin salon da ta yi amfani da shi a ƙasar Venezuela, wanda a wancan karo ma aka ga ƙasar Amurkan ta jibge tilin tarin makaman yaƙi kuma ta ɗauki wani lokaci ba tare da ta ɗauki wani mataki ba, wanda kwatsam ba zato babu tsammani kawai sai dai aka ga ƙasar Amurka har ma ta shiga cikin ƙasar Venezuela, ta kama shugaban ƙasar Venezuela wato Nicolas Maduro, ta zarce da shi zuwa ƙasar Amurka kuma ta karɓi ikon a ƙasar, wanda aka yi hasashen cewa irin wannan salo ta so ta amfani da shi a ƙasar Iran. Sai dai ƙasar Iran tana da matuƙar bambanci da ƙasar Venezuela. Yanayin yadda ƙasar Iran ɗin take da tsari da kuma kishin ƙasa, ba lallai ba ne a samu waɗanda za su iya ba da haɗin kai ko goyon baya a ci amanar ƙasar har a kai ga cewa an kama shugaban juyin juya halin ƙasar wato Ayatollah Ali Khamenei an miƙa shi ga ƙasar Amurka, wanda wannan lamari dai ba mai yiwuwa ba ne. Haka zalika, a wani lamari da ya ƙara girgiza ƙasar Amurkan shine yadda a wannan karo ƙasar China da kuma ƙasar Rasha ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a ganin yadda suka bari aka ƙwaci ƙasar Venezuela. A wannan karo ba za su iya jurar su rasa ƙasar Iran ba, domin ƙasar Iran na ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya da suke da kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu da ita, wanda ƙasar China ta yi bajinta matuƙa sosai a matakin da ta ɗauka a wannan yaƙi da ake shirin fafatawa, wanda duk wani motsi na rundunar sojin ƙasar Amurka da take yi a teku da sansanoninta, a ƙasar China ta shiga cikin kan gaba tana tattara waɗannan rahotanni tana ba wa ƙasar Iran, wanda a halin da ake ciki a yanzu a ƙasar Iran tana da iko da 'yanci dukkan wani sansani da inda aka ajiye makaman yaƙi da ƙasar Amurka ta kawo Gabas ta Tsakiya, tana da information akan waɗannan gurare, kuma tana da makamai waɗanda za ta iya harbawa ta tarwatsa waɗannan sansanoni ba tare da samun wata matsala ba, wanda a ƙasar China lallai ta yi bajinta a wannan gefe. Haka zalika kuma tana nan tana ta sauke ma ƙasar Iran ɗin a tilin tarin makamai da za ta ci gaba da kare kanta, wanda ita kanta a ɓangaren ƙasar Rasha an ga yadda jirage na dakon kaya suke ta sauka daga ƙasar Rasha suna zuwa ƙasar Iran ɗin, wanda su ma ake hasashe cewa makamai ne suke kawowa domin ƙasar Iran ɗin ta ci gaba da shiri na kare kanta. Wanda wannan yaƙi dai da ake ganin zai faru yaƙi ne mai matuƙar hatsari, kuma tabbas da hasashe kuma cewa ƙasar Amerika za ta iya jin kunya a wannan yaƙi bisa irin shiri da ƙasar Iran ɗin take yi. Hatta jirgin Abraham Lincoln Carrier da a ƙasar America ta zo ta ajiye shi, wanda shi ne dama babban abin barazana a gare ta, bayan ikirarai da ƙasar Iran ɗin ta yi na cewa tana da ƙarfin iko da za ta iya nutsar da shi a cikin teku idan aka kai mata hari, wanda aka ga ƙasar America tana ta caccanza mai gurare domin ta kauce ma a wannan farmaki da ƙasar Iran ɗin take ikirarin za ta kai mata, wanda a ƙarshe ma ta kashe na'urar GPS wanda zai iya ba da dama a locating ɗin inda jirgin yake a teku. Duk da haka bata tsira ba. Ƙasar China still dai ƙasar China ta ƙara yin amfani da fasahar ta da ƙarfin ikonta, ta ƙara gano inda wannan jirgi yake a yanzu haka, duk da GPS ɗin shi baya kunne da za a iya locating ɗin inda yake a kai mai hari. Amma ƙasar China ta taimaka ma ƙasar Iran da bayanan sirri inda wannan jirgi yake a ajiye, wanda a yanzu haka da a ce yaƙi zai ɓarke, ƙasar Iran tana da ƙarfin iko da 'yancin da za ta iya kai mai farmaki. Halin da ake ciki dai a yanzu, ƙasar Amurka tana cikin tsaka mai wuya duba da dukkan wani salo da ta saba yin amfani da shi domin ta yi nasara, ta jarraba yin amfani da shi akan ƙasar Iran ɗin, amma fa abu ya gagara. Domin kuwa idan ka ga an rusa ƙasa, to da alamu akwai hannun maciya amanar ƙasar waɗanda ka iya karɓar cin hanci su ba da wasu bayanan sirri ko kuma wani lago na ƙasar ta yadda za a yi a yi nasara, wanda wannan lamari dai har ila yau ya gagara.
Wanda gashi kuma ƙasar Iran ɗin ta ce a irin salon da ƙasar Amurka ta saba yin amfani da shi, wanda a bidiyon da ya gabata na bayyana muku cewa lokuta da dama ƙasar Amurka idan za ta farmaki ƙasarka takan ce za ta kai maka hari ƙayyadadde ne, wato ba za ta yi yaƙi da kai ba ne na fito na fito da idan aka fara sai an ga bayan ɗaya. A'a, za ta kai maka hari ƙayyadadde ne na rusa abin da take ikirarin shi ne kake ginawa wanda ba ta buƙata, kamar cibiyoyin makamashin nukiliyar ƙasar Iran da take ikirarin za ta rusa domin hana ta mallakan makamai masu hatsari, wanda idan ta yi wannan nasara sai ta ce yaƙi ya ƙare, ta koma ƙasarta. Sai dai a wannan karo, banda ƙoƙarin a hana ƙasar Iran ɗin mallakar makamai na nukiliya, an ga kuma tana ikirarin cewa za ta canza regime, wato ta rushe gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei ta mai ta da wata gwamnati, wanda ake ikirarin ita gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei kamar gwamnati ce ta musulunci da kuma take da mummunar alaƙa da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka ma dai da dai wasu abubuwa da dama da su ƙasar Amurka suke ganin suna buƙatar a samu canji a ƙasar. Sai dai ita fa ƙasar Iran a nata matsaya da kuma nata ɓangare ta yanke shawara dukkan wani hari da ake ƙoƙarin a kai ƙasar Iran, ko da zummar a dakatar da ita daga mallakar makaman nukiliya ko kuma canza gwamnatin ƙasar, to ita ba za ta taɓa ɗaukan shi a matsayin ƙayyadadden farmaki ba. Za ta ɗauke shi ne a matsayin yaƙi na bai ɗaya, wanda ta ce ba za ta taɓa tolerating ɗin a wani farmaki ko mi ƙanƙantarsa a cikin ƙasarta ba. Za ta yi all out war ne a tsakaninta da duk wanda ya kai mata farmaki, wanda wannan abu shi ma babban barazana ne ga ƙasar Amurkan da kuma ƙasar Isra'ila. Kamar yadda muka bayyana muku a bidiyon da ya gabata, a yaƙi suka farmaki ƙasar Iran ɗin da shi na bazata na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu. A tunaninsu a cikin ɗan wannan ƙanƙanin lokaci za su iya shafe dukkan wani sansanin soji da ƙarfi ma na ikon ƙasar Iran ɗin a cikin waɗannan kwanaki. Amma abin mamaki, sai gashi ma su ne suka roƙi a tsagaita wuta a wannan yaƙi, wanda tun daga wannan lokaci ƙasar Iran ɗin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da shirye-shirye domin kare ƙasarta daga dukkan wani nau'in farmaki da waɗannan ƙasashe za su kawo mata, kuma ta yi waɗannan nasarori, ta shirya tsaf. Ita kuwa ƙasar Isra'ila, abin da ya bayyana shine ta ji tsoron abin da ya faru a waɗannan kwanaki 12 da abubuwan sun matuƙar ba ta mamaki, yadda ƙasar Iran ta rinƙa harba makaman da suka rinƙa tsallake ƙasashe da ma suke taimaka musu gurin kakkaɓo makaman ƙasar Iran ɗin, amma duk da haka sai sun shallake waɗannan air defenses ɗin da aka ajiye a irin su Jordan da sauran ƙasashe da ake aje makamai, ana rage ma a kaifin hare-haren ƙasar Iran don kar su kai ƙasar Isra'ila. Amma ba su kuɓuta daga hare-haren ƙasar Iran ba. Haka suka rinƙa dira babban birnin ƙasar Tel Aviv, suna rusa manya-manyan cibiyoyin tsaro da na kasuwancin ƙasar Isra'ila. Wannan abu ya matuƙar ba su mamaki. A don haka ne ma a wannan karo suka ji tsoron a ce da su za a fara yaƙin kai tsaye, ta iya yiwuwa irin matakin da Iran za ta ɗauka kafin a kai musu tallafi ma to mai faruwa ta faru. A don haka ne ma ake ganin yanzu sun yi hikima, sun fara saka ƙasar Amurka a gaba, wanda idan ƙasar Amurka ta fara wannan yaƙi suka ga nasara ruwa-ruwa, sai su biyo daga baya su ƙarasa ƙasar Iran. To sai dai ita fa ƙasar Iran ta ce idan aka kai mata farmaki a lokaci na bai ɗaya ne, za ta yi retaliation, wato za ta mai da martani wa sansanin sojojin ƙasar Amurka gabaki ɗaya da suke Gabas ta Tsakiya, sannan kuma ta afka ma ƙasar Isra'ilan. Wato ita dai ba za ta lamunci wani abu na ƙasƙanci ko ƙoƙarin rusa ta tana zaune ba, kamar yadda aka ga ƙasar Amerikan ta ɗauki wannan salo a 'yan kwanakin nan. Da zarar wani ɗan saɓani ya shiga tsakaninta da ƙasa, za ta jibge a makaman yaƙi ta fara barazana ko kuma ma ta yi abin da bai dace ba, kwatankwacin irin wanda aka ga ta yi a ƙasar Venezuela. Wannan dai shine halin da ake ciki a yanzu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka har ma da ƙasar Isra'ila, wanda ake ganin cewa ƙasar Rasha da China a wannan karo sun tsaya tsayin daka, ba za su taɓa bari kwatankwacin abin da ya faru da Venezuela ya faru da ƙasar Iran ba. Domin rasa ƙasar Iran a gurin waɗannan ƙasashe guda biyu tamkar an yi musu wata babbar asara ce da ba lalle ba ne su iya mai gurbinta, duba da hatta yaƙin da aka ga ana ta fafata tsakanin Rasha da ƙasar Ukraine, mafi akasarin makamai na drones da ƙasar Rasha take amfani da shi kusan ƙasar Iran ce take ƙera mata waɗannan makamai. Haka zalika ita kanta ƙasar China, yanzu haka ƙasar Iran na ɗaya daga cikin ababen dogaranta, musamman a ɓangaren man fetur Duba da a yanzu haka ƙasar Amurka ta riga ta ƙwace ikon ɗanyen mai na ƙasar Venezuela, wanda a da ƙasar China tana ɗaya daga cikin waɗanda take amfana da wannan, wanda yanzu kuma ta karkata zuwa ƙasar Iran ne take wannan hulɗa da ita. A don haka su ci gaba da zira ido ana yi ma alliance ɗinsu ɗauki ɗaiɗai kamar su ma ƙasƙanci ne da ragwanci daga gare su, kuma kimarsu da darajarsu za ta rage a idon duniya. Haka zalika ƙasashen da suke ganin su kamar a abokanan hulɗa ne ko ababen dogaro ne, lallai za su gane cewa su ba ababen dogaro ba ne, kuma za su juya musu baya. A don haka ne ma ake ganin a wannan karo zai wuya su bari a kai ƙasar Iran ƙasa, domin barin a kai ƙasar Iran ƙasa wani babban naƙasu ne a gare su. Ana ganin cewa za su yi duk mai yiwuwa da dukkan wani tallafi na bayanan sirri da ma makaman da za su tanadan ma ƙasar Iran domin ta kare kanta da dukkan irin wannan barazana da ake ƙoƙarin yi mata, ana ganin za su yi. A don haka ne ma ake ganin wannan lamari da zai faru babban lamari ne kuma abin tsoro ne. Haka zalika ita kanta ƙasar Amurkan, wannan shine babban dalilin da ya sa take ta lissafawa, take ta aunawa, take ta kai kawo, take ta duba abubuwa da dama kafin a ce ta fara wannan yaƙi. Wanda a jiya ma dai an ga ƙasar Amerikan ta aiko da ministan harkokin wajen ƙasar Qatar ya zo ƙasar Iran domin tattauna wannan lamari ta hanyar diflomasiyya. Sai dai an ce a zuwan da ya yi bai wuce awa 2 ba a ƙasar Iran ya koma ƙasar Qatar. Ba mu da tabbaci ko masaniya akan me aka tattauna, an samu maslaha ko ba a samu maslaha ba. Wannan dai shine halin da ake ciki. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku tatattu kuma sahihan labarai game da wannan yaƙi da ake shirin gwabzawa a Gabas ta Tsakiya. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.